An je kotu ana so a soke rajistar jam'iyyar ADC da ƙarin waɗansu jam'iyyu. Ƙungiyar CAN a jihar Neja ta nuna fargaba kan kafa hukumar Hisba. Amurka ta rufe kadarorin waɗansu 'yan Najeriya guda takwas. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 24 ga watan Fabrairun shekarar nan ta 2026 domin sauraron ƙarar da ke neman tilasta soke rajistar jam'iyyar ADC da waɗansu jam'iyyun siyasa bisa zargin karya kundin tsarin mulki. Ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisa, wato Incorporated Trustees of the National Forum of Former Legislators, ce ta shigar da ƙarar, inda take ƙarar hukumar zaɓen Najeriya INEC da Attorney General na ƙasa da jam'iyyu biyar na ADC, Accord Party, Zenith Labour Party da Action Alliance. Shari'ar, wadda aka fara tsara ambatonta a gaban kotu a ranar Litinin a gaban mai shari'a Peter Lifu, ba a saurare ta ba, lamarin da ya sa kotun ta ɗage zuwa ranar 24 ga Fabrairu domin ci gaba da zaman sauraron ƙarar. Hukumar ICPC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta fara bibiyar ayyuka 64 na 'yan majalisa da aka ƙiyasta kuɗinsu kimanin naira biliyan 21.6 a jihar Sokoto. Jaridar Punch ta rawaito cewa wannan bincike na ƙarƙashin mataki na takwas a shirin ICPC na bibiyar ayyukan 'yan majalisa wanda ake aiwatarwa a jihohi daban-daban na ƙasar nan. Shugaban tawagar binciken Aminu Bala ya bayyana cewa za su duba ayyuka a fannoni daban-daban kamar kiwon lafiya, ilimi, samar da ruwan sha, noma da kuma hasken lantarki. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, wato CAN reshen jihar Neja, ta bayyana cewa dokar Hisba da Majalisar Dokokin Jihar ke shirin gabatarwa na nuna wariya da nuna bambanci ga addinin Kirista. Ƙungiyar ta yi zargin cewa dokar za ta iya haifar da rabuwar kai tsakanin mabiya addinai daban-daban a faɗin jihar. Shugaban ƙungiyar CAN na jihar, Mr. Rabaran Bulus Dauwa Yohana, a cikin wata sanarwa ya yi gargaɗin cewa ƙudurin dokar hukumar Hisba ta jihar Neja, wanda ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Chanchaga Muhammad Abubakar ya ɗauki nauyi, na iya janyo cece-kuce, inda ya buƙaci ɓangaren zartaswa da kada ya amince da wannan ƙudurin doka. Shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya buƙaci shugabannin Afirka da su hanzarta yin tsarin kuɗi na bai ɗaya a faɗin nahiyar, yana mai cewa nahiyar Afirka ba za ta iya haɗa tattalin arzikinta gaba ɗaya ba matuƙar tana dogaro da kuɗaɗen ƙasashen waje wajen cinikayya. DW Africa ta rawaito cewa Mahama ya bayyana hakan ne a taron shugabannin AU da aka gudanar a birnin Addis Ababa na ƙasar Ethiopia, inda ya ce ya dace ƙasashen nahiyar Afirka su riƙa kasuwanci da juna da kuɗaɗensu na cikin gida maimakon dogaro da dala. John Mahama ya ce wannan mataki zai rage dogaro da tsarin kuɗi na waje tare da ƙarfafa aiwatar da yarjejeniyar kasuwancin cikin gida cikin 'yanci ta Afirka, wadda ke da nufin bunƙasa kasuwanci a tsakanin ƙasashen nahiyar. Amurka ta rufe kadarori da dukiyoyin waɗansu 'yan Najeriya takwas da ake zargi da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci. Hakan na ƙunshe ne a cikin wasu ƙunshin takardu mai shafuka kusan 3,000 mai ɗauke da kwanan wata 10 ga watan Fabrairu, wadda ofishin kula da kadarorin waje na ma'aikatar Baitulmalin Amurka ya fitar. Takardun sun kuma bayyana sunayen waɗansu mutane da aka ƙaƙaba wa takunkumin biza, laifukan damfara ta yanar gizo ta cybercrime da sauran barazanar tsaro. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu ban kwana ga bitar kanunsu. An je kotu ana so a soke rajistar babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, wato ADC, da ƙarin waɗansu jam'iyyu. Ƙungiyar CAN a jihar Neja ta nuna fargaba kan kafa hukumar Hisba a jihar. Ƙasar Amurka ta rufe kadarorin waɗansu 'yan Najeriya guda takwas. Ƙarshen labarin kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar Abdullahi Garba Jani nake cewa mu kasance lafiya.